Akwai batun zaɓen nan ma da ya rage saura kwanaki 5 yau, wasu suna zargin cewa kamar suna shakku akan yiwuwar gudanar da wannan zaɓe.
Haka ake faɗi, kuma haka gwamnan Kaduna cikin ɓaɓatun shi yana cewa wai za a yi gwamnatin interim gwamnati, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma an gaya maka, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ni ba kusa da shi nike ba, amma ni ganin da nike yi, yana son ya bar cewa ya yi zaɓe, ingantaccen zaɓe. Saboda ka duk yadda za a yi, President Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasar nan, ba wani gwamna ba da zai zo yana ta surata surata. Zai tabbata cewa an yi zaɓe, ba ma zaɓe ba, zaɓe mai ingantaccen zaɓe da ya fi wancan zaɓuɓɓukan. Shi yasa cire kuɗi a cikin zaɓe zai taimaka. Saboda haka jama'a kar su hankalinsu ya tashi, su nemo takardun zaɓensu. Za a yi zaɓe bi iznillah, za a yi zaɓe wannan satin mai zuwa. Duk wani jita-jita da ake cewa wai ba a son a yi zaɓe, wannan jita-jita ne. Mu kuma za mu tsaya, mu masu iya ɗaga murya, mu za mu ɗaga murya mu tabbatar cewa an yi zaɓen nan. Kuma idan duniya na kan na kan Najeriya, duk duniya ana kallon cewa zaɓen nan fa sai an yi shi, babu dalilin da za a ɗaga zaɓe. Kuma insha Allah mu abin da muke so, a yi zaɓe ingantacce, a yi zaɓe na babu maguɗi, a yi zaɓe na babu kuɗi, sayan ƙuri'u. Insha Allah in an yi wannan, ba ni da haufi ba ta ba Atiku Abubakar Wazirin Adamawa insha Allah zai ci wannan zaɓe.
Me ke baka ƙwarin gwiwa haka?
Ƙwarin gwiwa shine aikin da muka yi. Ƙwarin gwiwa shine ɓarnar da APC ta yi mana shekara 8. Ina gaya ma jama'a, menene dalilin ku da za ku zaɓi APC bacin duk wahalar nan da suka sha? Ina zuwa na biyu, wanda suka kawo suka ce ya yi takarar, Bola Ahmed Tinubu. Ni likita ne yau shekara 41, 41 ni likita. Bola Ahmed Tinubu bai da ƙoshin lafiya.
Amma baka da tarihin rekod ɗin shi?
Ai ba sai na yi tarihin rekod ɗin shi ba, da ganin ka kana da ƙoshin lafiya. Mutum sai an kama ka, mutum sai an tada ka, mutum kana tangal tangal, mutum hannunka yana ta kyarma, mutum baka iya riƙe kofi ka sha shayi. Hajiya Naja ta zauna da shi. Mutum in ka zauna da shi kullum yana bacci. Abinda nake gama jama'a, wallahi tallahi kan mu sakaci. Wannan jama'a, al'umma miliyan 200 za mu ɗauka, muna ji muna gani, mu ba wanda bai da lafiya. Ni hakki ne nike saukewa, dan ni likita ne, na gani. Gobe kiyama Allah zai tambaye ni, kai likita ne.
Sun ce ba dambe ake yi ba, balantana a ce sai mai ƙarfi zai yi wani abu.
Ai ba ƙarfi ba ne ba ma, ƙwaƙwalwa. Kana mashi magana caranci, yana maka maganar magana ibadan. Wato wallahi kan mu yadda mu a yaudare mu. Mulki ba wasa ba ne. Abinda zan tambaye ka, in Allah dan Annabi, yanzu mutum, wato mulki da aure ai na mai lafiya ne. Ba za ka ɗauki ɗiyarka ba ka ba mara lafiya, ko ɗanka ka ba mara lafiya, sai ka ce a je a sha magani kafin a yi wannan aure. Haka mulki yake. Mulki wasa ne? An ɗauki mulki kamar wasa. Haka suka ɗauki mulki. Ya ɗauki kuɗi ya ba mutane ƙiri-ƙiri, su sun sani, wallahi sun sani. Duk waɗanda ke tallashi sun san bai da lafiya. Gobe kiyama Allah zai tambaye su. Ni likita ne, bai da lafiya na farko. Na biyu, an zo mana yaudarar Muslim Muslim ticket, dan yaudara ce, yaudara ce. Ya jama'a, a Kaduna Bola Ahmed Tinubu ya kasa yi maku Fatiha. Fatiha ya kasa karantawa. Fatiha wannan wadda muke yi aƙalla 17 kullum a hamsa salawa ɗinmu. Mutum shekarar shi 80 ya ce musulmi ne.
Amma ya ce bai kai 80 ba. Adadin shekarun shi 72.
70, mu ba shi 72, in ma yana son ya rage, ya rage. Ko 72, mun ce 72. Ka ce kai musulmi ne.
Baka iya Fatiha ba, sai mu tambaye ka, ya kake sallah? In ba Fatiha ba, ya za a yi sallah? Abin da nake gaya malamai kenan, kuma duk malaman nan da ke tallashi sun sani. Gobe kiyama Allah zai tambaye ku. Malamai, ku ji tsoron Allah. Za ku kawo mana abin nan, kuna shiga gidan rediyo kuna cewa Muslim Muslim. Addinin mu bai ce kan mu zaɓi wani na wani addini ba, amma kar ku zo mana da yaudara cewa wai ga musulmi, musulmin nan kuma bai iya ko Fatiha ba, ya kusa 80. To ya ake sallah? Malaman nan, abin da ya kamata ku yi, ku koya mashi alwala, ku koya mashi yadda ake Fatiha, ku koya mashi yadda ake sallah, ko za ku samu lada. Me kan kuɗin da ake ba ku kun sani kuke tallashi. Gobe kiyama Allah zai tambaye ku. Na farko, bai da ƙoshin lafiya. Muslim Muslim ɗin nan da aka ce mana yaudara ce. Na biyu, na uku, Bola Ahmed Tinubu bai san arewa ba, bai san matsalolin arewa ba. In ka lura, duk kamfen ɗin da yake zuwa a arewa bai magana, rawa kawai yake.